Rayuwar ɗalibansu, wato ta hanyar hana bara. Gwamnati na yunƙurin ta hana bara, amma ba ta son ta hana bara saboda rowa da nake ganin ma'aikatan gwamnati da shi. Ko ya haƙuri ma'aikata, yana daga cikin manhajinmu ba mu suka hukuma, amma wannan babi ne na amana na ba da labari, shawarwari ne za a yi domin mi ƙila su yi amfani insha Allah. Duk mutumin da ke ɗaukar ₦150,000 ya zan in ya ba malami daman gero ya ga ya mai ƙoƙari, maƙetaci ne, ba alheri ya shuka ba. Kana da ɗa a wajen malami, amma menene kake mishi? To alhamdulillah, garin da na karanci almajiranci sosai shine garin Zaria. Na rayu a gidan Malam Na Iya, amma ko da na je Malam Na Iya ya rasu, na yi karatu ne wajen ɗan shi Malam Usman, kuma da 'ya'yan shi su Tsalaha, suwa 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 muke zaunawa a yi karatu. Kuma na yi karatu a gidan Malam Ibrahim Sufi, yana nan, bara ma na kai mai ziyara. Kwanaki ma wasu daktoci sun kai mai ziyara, sun ka ce su ɗalibai na ne, ya yi sauti, ina nan da shi cikin waya yana mai addu'a, ina jin daɗin addu'a. Sannan na yi zuwa gidan Malam Ishaka na Gusau, wanda wannan lokacin shine kowa sanin Mukhtasar Lawali a cikin garin Zaria. Na kuma yi karatu wajen Malam Haruna Zungur da Malam Habibu Katsina da Malam Alasan Kano da Malam Mai Wada da Malam Abdullahi. Kenan in na ba da labarin almajiranci, insha Allah ya kamata a lura. Karatun zaure karatu ne wanda shine karatun da ya yi wannan na takarda. Awwalan, karatun zaure ya fara ne da tun daga babbaƙu za ka fara, sai an yi ma kaca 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 da su, sannan a rinka koya ma yadda za ka rinka tasawa sannu sannu, ka rinka tasawa sannu sannu har ka goge. Illa zan yi bayanin wasu matsaloli da ke shiga ciki na tsare-tsarensu su kuma, kamar misali wajen ladabtarwa, wajen rashin koyar da tsafta, wajen rashin samar da wadataccen wurin kwana. Wannan laihin uwaye ne, laihin hukuma ne insha Allah. Yadda tsarin karatu yake, idan mutum Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ya iya tadda baki, ya iya tadda baki ko da Hausa ko da Fulatanci. Da Hausa na sannan kafin in wuce ba sini ce mimaral alaihi lallam hasakeri alaihi lamura hacingol alaihi lamura hacingol mimi alaihi bakwai nunaral alaihi lamura hacingol ya toɓe mimaral aya, wato bismillahir rahmanir rahim kenan. Alhamdulillahi, shi kuma alif lamu hacingol mimi deli lallam haƙuri ra baguje lallam lallam haƙuri hasakeri ra ba jore alaihi lamu a ina ke bila ile kafa kenan. Ahin ali bakwai lamu mimi ya toɓe nunar aya. Sai min kaula san yawo mi ara, shine mimi lamu kehu ya toɓe wawu mimaral alaihi lamu deli ya toɓe ninar aya. Haka abin yake gwargwado. Kun ga na zauna zaure gwargwado cikin almajirai kenan. Abin da ya shafi fassara, suna tantance ma ɗalibi. Kun ga inda ba karatun ƙwarai ake basuwa ba, ni da Hausa ake min karatu, amma saboda jin yadda ake nacewa da karatu na iya na Fulatancin. Yanzu don ka yi course wuri ɗaya, ka zauna faculty ɗaya, wani na nahawu, wani na balaga, wani na sarf, in ba an koya mishi yana iya gane karatun wani? Baya iyawa. To albishirinku, duk wayannan karance-karance da ni yanzu ga hannuna, yanzu cikin wayata ina da digiri guda biyar. Wallahi ban taɓa samun scholarship ba. In kuma akwai wanda ya san ya taɓa bani scholarship, ya faɗi. Amma alfarma da Allah subhanahu wa ta'ala yawa wannan karatun na zaure da shi na rayu ina a cikin ƙasar Sudan. Kuma ka tambaya ka ji, kowa ya san ne inda ɗalibi ne da ake ce ma ɗalibi a ƙasar Sudan. Kuma alhamdulillah na samu gayyata Iraki, abinda ya hana ni zuwa kawai rikice-rikicen ƙasar Iraki. Na samu gayyata har Germany, ina da ɗalibai har 'yan Brazil. Alhamdulillah na karantar da aƙalla dakta ya fi 100 zama na Sudan. Amma da wani karatu ka sani? Da wayannan certificates? A'a, karatun nan dai na almajiranci. Idan ko karatun almajiranci na iya riƙa mutum irin haka, ya kamata ga hukumominmu na yau.
Masu ƙoƙarin su kawo ma abin gyara, kada roƙon da yara ke yi musu saman hanya ya zan shi ne zai musu barazana. A'a, abin da zai rinka yi musu barazana, kallon yaran cikin ƙasƙanci da su da malamansu. A yi ƙoƙari a sanya ma makarantun tsari, kowane malami a yanka mishi albashi gwargwado, sannan a tanadi abinci wanda za a kai ma kowace makaranta wanda zai yi mata wata tana mi tana ci tana amfani da shi. Wannan zai takaita muna ɓanna da yawa, amma yana daga cikin bala'i da gwamnatin Najeriya za ta sa hannu ta rattaba idan ta ce ta rufe karatun zaure. Wallahi almajirai sun yi almajiran da ke cikin universities ɗin Najeriya yawa. Su wayannan ga suna an kasa samun musu aikin yi. Su wayancan ina za a kai su? Duk 'yan fashi za su zama da ɓarai. Don haka ya ku iyayenmu, dangane da abin da ya shafi karatu na zaure, na ɗan yi ɗan isharori wajen makarantun tsangaya, abin da ya shafi bara da almajirci, wato tsarin karance-karancensu, alkhairin da ke ga wannan makarantu, sai gyare-gyaren da ke ga wannan tsari irin nasu wanda ya kamata a ce ana lura da shi. Wanda yanzu ko da an ce za a yi musu tsari, za a sa su ƙarƙashin jagorancin wani ɗan boko wanda bai san ƙimarsu ba. Ya kamata idan za a yi a samu ɗan boko wanda ya ƙware sosai kuma ya san zaure gwargwado, sai a samu irinsu irinsu, sai a wawwatsa su su rinka alaƙa da su. Idan sun isa su je su lalata tsarin. Ɗan boko dai ya kuɓuta, ɗan boko zalla nake nufi. To amma gaskiya wayannan malaman sun taimaka ma gwamnatin Najeriya ƙwarai, sai dai bata sani ba, bata ma san ƙoƙarinsu ba, bata san amfaninsu ba. Yadda tsarin karatu yake a Zaria gidan Malam na iya, wanda na sama tun da asuba, kai tun ƙarfe 3 a makarantar da kuke zaune, akwai dai ladabi wannan ko shakka babu. Na tashi na samu kaina, ko da muka je Zaria mun ba da kuɗin mota fan 7 da 10, naira 15 biyar, wani mutumin Tambuwal yana da Peugeot pickup, shi ya kunshe mu muna yara an ka wuce da mu Zaria. Don haka daga cikin ladabobin da na gani, wallahi ɗan boko bai da 1 bisa 40 nasu. Na farko, lokacin da muka je Zaria, mun je irin ƙarfe 5:30. Da mun ka zo babu wanda ya damu da mu, don mu malamin da ya ce da mu a nan makaranta ƙarami ne, yana da siniyoyi da yawa, kuma da matar shi yake nan. Mun ka koma gehe da yan akwatin nan mu, mun ka yi tsatsaye mu 22. Idan ka je tashar Saminaka nan bakin kasuwar garin mu, ka ga wani wanda ya kowa yawa mai ƙarfi, abokina ne, tare mun ka tashi haka ce ya tare an kai mana. Lokaci ya cika ne? Ta me zai faru da shi? Mun ka je Zaria, an tara mu muna tsatsaye muna kallo, muna nan mutane ne almajirai nake gani ga sunan, wani da ƙazuwa nan duk ta ɓata mai jiki, wani hannun shi ma ya haka, wani nan ko ina ƙazuwa ce babu kyau. Ni kuma tun kafin in tafi, ganin babana ma'aikacin gwamnati ne, an sai min dos dos daban-daban na sabulai da kaya na alfarma masu yawa, na cewa in na je kada in kuskura in yi ƙazanta. An yi min tsari daga gidanmu, tunda ubana ɗan boko ne. Lokacin ɗayan 'yan boko daɗi suke ji, mun yi ɗiyan ciyamomi yanzu jin daɗi ya suke ji yanzu. Akwai ban tausayi, ɗan tica ya yi ɗan ciyaman jin daɗi na da. Ina fata kuna fahimta sosai. Don haka an yi min shiri, muna zuwa sai an ga ce a ina ainan babu batun jin daɗi, ta ƙare ma. Kawo kaza duk an ka an min komi, an ka mai da ni matsiyaci na zalla. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi sai da an kai min haka. Muna nan kuma tsatsaye, sai mun ga an sake hitowa, an buɗe wani ɗaki, an zo da wani ƙato yana ɗaure da mari, an ka kwantar da shi na an ka sha shi bulala 10 na ƙwarai. Sai an yi tsali a bashi rap gabanmu. Sai ni sun kuyar da kaina ina hawaye. To na yi shuban ce komai ba, sai shi wannan mai ƙarhin da nake kwatanta muku, in kun je kasuwa Saminaka, sai ya zo ce Garba, don Garba ake cewa lokacin. Na ce na'am Amadu.
Ya ce, "Ka ga abin da ka faruwa wurin ga?" Na ce, "Eh, na gani." Ya ce, "To sai yaya? Ka ga dai an ƙwace mana kuɗi." Na ce, "Ai ni yanzu ban ma san wata zan yi in koma gida ba." Muna nan tsatsaye, magariba ta yi, an ka zo an ka yi sallah. Ga ɗiyan mutane nan wadda kasan wata jami'a, ga sunan kamar dai ba haihuwarsu an kai ba saboda yawa almajirai. Wani ka gan shi bayanai rigar ta kace, saura wanga na wuya kurun da bai kacewa, wandon duk ya cire, baya babu komi, kuma ya yi kwanaki bai yi wanka ba. Wallahi malam, haka na ga mutane, hankali na tashe, ina makarkata. Ta muna nan an kai sallah, an ka koma an kai sallah isha, muna nan tsatsaye, ba wanda ya ce muna uku, har da matan malamin. Muna nan sai ga wata ƙofa ta buɗe, sai wani malami ya hito, jikin shi sumul, gemun shi fari fes, amma ya gyara shi. To akwai tsofaffin malamai wurin, sai na ga su kansu suna ta tashi suna zuwa, suna dullo, suna faɗuwa. Mukan muna nan tsatsaye haka, ba mu saba ba. Ashe malaminmu ya ga rashin mutuncinmu, da nan da ya ɗauko wani katako, yadda kasan in jakai sun yi maɓanna ga dawa, in ka zo da kasan kana bugun su ba ka lura da inda za ka same su ko, wallahi haka kurun muka ji rakyakkyakkyaf, haka kawai duka mun ka faɗi nan ƙasa, mun ka yi mun ka kwanta. Yan iska marasa mutunci, ba ku ga malami ba, ku ga malam ba, kowa ya tashi kaza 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 kaza. Nan ne wani fara sanin lallai yanzu ne zan shiga wata duniya kuma ta bala'i wadda ban saba da ita ba. Kun ga in za a yi gyara irin wannan, ya kamata a samu waɗanda za su wa malaman course, wanda za su rinka ba su tambihi wajen tarbiyyantar da mutum, a san yadda za a yi. Don akwai wanda an yi mai tambo har yanzu yana nan ga jikin shi. Wannan lokacin jina-jina an kai muna. Ƙarin gaba, muna nan muna kuka, an matso da mu gaban malam, ya ce, "Ina Ibrahim?" Mu garin mu ba mu mai ce mai Ibrahim, malam ne. Ashe can shi Malam Ibrahim ma yake ce mishi. Ce, "Ina Ibrahim?" Ya ce, "Alaga ta malam." Da sauri, "Ina yaranka?" Aka ce ga sunan. An ka matso da mu muna kuka, ya ce, "Ku daina kuka." Sai ya hito da wata bulala, ya ce, "Mecece wannan?" Dorina suke cewa Zaria. Muka ce bulala ce. Ya ce, "To ina tabbata muku, idan mutum ya yi bara, in ya samu kwabo," muka ce ana kashe kwabo, "in ya samu kwabo, kada ya kuskure ya taba shi, ya yi sauri ya zo ya kawo ma malam. Idan malam na da buƙata ya ɗauka, idan ba ya da buƙata shi kenan, ya ce Allah ya ma albarka. Kuna ji na sosai?" Mun ka ce eh. Sannan ya ce, "Duk bayi kuki, in malam ya ga dama ya saida ku, in ya ga dama ya yanta ku. Duk yaron da ya yi wasa da karatu," akwai wani zagi da ake yi Zaria, ko malami sai ya yi bai gane ya yi a shari'a. Nan ƙasar gaskiya malami bai yarda ya irin wannan. Ya ce, "Wallahi in ba haka ba, don na samu labarin yaro ba ya karatu, ko ya yi ɗauke-ɗauke, ko an fara karatu baya makaranta, wallahi uban shi zai ci uwatar." Yana ta ƙara firgita mu. Nan ne na tabbatar da lallai yanzu ba abin da zan iya yi, daɗa birki na riga ya shanye. Ba dai wanda zan iya gaya ma cewa ya zo ya kawo min agaji. Sabulai na an anshe su. Shi wanda ya je da mu ɗin malamin ya ce san ba a wannan jin daɗi. Duk abubuwan da an ka tanada min da irin na ɗayan gidan mai kuɗi ni an tanada min, amma ina ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daɗa sai mun ka je an ka ce gidan kaza, unguwar kaza, ina an ka ce an sa wasu shekaran jiya. Unguwar kaza akwai gidan malam can, wa a ciki? An ka ce ai wasu na nan. Unguwar kaza fa, don malam na da gidaje sun hidari cikin Zaria, amma babu na haya, duk almajiran shi yake sawa masu mata, babu na haya, ko sisi bai ansa wallahi. To me zai faru? Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci malam ya ce a kai mu wani gida can Rimin Kambari. Akwai wata unguwa ana ce mata Rimin Kambari. Sai an ka je an ka kai mu Rimin Kambari. Muna zuwa Rimin Kambari, an ka kai mu cikin gidan. Shi ma gidan akwai malamai da yawa, illa yana da ƙofa uku. Waccan ƙofa mai jinka mutanen Katsina ne, mutanen su Malam Habibu. Ta tsakiya Kanawa ce masu hadda, su Malam Alasan Allah rama nan mun kai hadda. Sai kuma wata a ta gabas kenan. Sai ta tsakiya wani mutumin nan, shi kuma ɗan ƙasar Sokoto ne. Lokacin duk babu Kebbi State, babu Zamfara, duk dai 'yan Sokoto ake ce muna, haka muke gaba ɗaya. To shine, to ciki kuma akwai wani ɗaki.
To na an ka samu mun ka kwana. Tun da ƙarfe 3 an ka tada mu an ka fara karatu. Kuma ba ka jin wani ya ce ma wane wane tashi, sai dai ka ji bulala kawai, kuma ta kware za ka ji. Kai da ka ji bulala allo za ka fara runguma, saboda lokacin ba karatu ba, ba sallah za a yi ba, lokaci bai yi ba. Wato suna ɗaukan mataki sosai wajen kula da karatu. Wayancan da na zauna gare su na Zaria, dan ni wallahi ba su yi min rowa ba ta karatu, alhamdulillah, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alkhairi. Ta muna nan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mai zai faru. Sai aka ce da azahar ta yi, sai an ka ce to mu je mu yi arwala mu yi sallah. Mun ka tashi mun ka je, muna tahiya sai na ga abokanai na kowa na dan bulla wandon shi, ana cewa duba min kaza kaza kaza. Sai ina ganin suna ta hidda wasu ƙwari, ni ban taɓa sanin akwai ƙwarƙwata ta riga ba, ni mata ni sani da ƙyaya, ƙeya ake cewa ko. To muna abin nan sai na ga kowa na bulla shi wandon shi haka, ana ta ɗebe mai ƙwari kala kala. Sai na ce, ah, azzika menene haka? Sai ya ce, a ƙyayata. Na ce ƙeya? Ya ce eh. Na ce subhanallah, ga tuwayi? Ya ce eh. Na ce a ni insha Allah ban yanta. Sai an ce ai yanzu haka kana da ita. Na ce a'a, ina zan same ta? Ai ko da an ka duba jikina gaba ɗaya duk su ne aka jikina, wallahi su ne. Don haka tun lokacin ni abban samu kuɓuta ba. Kuma akwai ƙarancin wurin wanka, don ba mu da wurin wanka. Ni da rani ya yi da an ɗauke ruwa ban sake wanka sai an sake saukar da ruwa. Ko shi sai in mun je wajen bara, ko kuma in mun dawo da gona. In mun je gona sai mutum ya biyo na sayin gebe kenan ya kawo, sai kai wankan ka, ba dama ba ruwanka ta sabulu, ka dai watsa kawai. Ko in ka je wajen bara ana ruwa, ruwa bai baka kashi shi a wankan. Amma haka kurun ga rani yi wanka a'a. Kuma takalma ban taɓa sa takalma ba sai da na dawo gida. Ban jin zahin rana ba wani abu. A Zaria na koyi dako, na koyi kwasan masai, na koyi faskare sosai da sosai. Don haka ina dawowa gidanmu an samu cin nasara sosai. Ni na rungumi aikin gona na gidanmu saboda tarbiyya da na sama ta koyar da aiki. Kuma a can na samu wani abu wanda baka da iko. Yanzu misali ni idan na je ina da ɗalibai guda 10, kai kuma abokina ne ka je ba ka da ɗalibai sai dai ga ka da iyali. To ni zan hita ko dai in bi hanya in je kwanar Farakwai ko in je Igabi in ƙetara in shiga nan, kuma ƙasa muke zuwa. Za mu tattaka ga mu nan sai ila kasuwar daji mu hita ta wanka hanyar Jos ko wani gari da ake ce ma Kinkiba, nan muke yada zango. Sannan mu hita mu je Soba, wani lokaci mu yi Takalahiya ko Ancau ko su ƙauyen Makarfi da wani iri. Duk ƙauyen Zaria gabas da yamma kudu da arewa babu ɓangaren da ban tattaka ba ƙasa kuma da wurin noma. Don haka ko da na dawo na ladabtu sosai. Sai dai a yi mana jinga, idan an yi mana jinga mu nome gona, in mun nome ba mu san ko nawa an kai jinga ba. Malam ka an sa abin shi. Amma wata rana an samu sati ana ba mu sule-sule, sai mutum ya je ya sai tsire. Tsiren sule yana da yawa sosai, sai mutum ya sai tsire sai ya ci. Wannan shi aka yi muna. Amma karatu wallahi in ma mun kai ƙarfe 10 muna aiki da dare, in an dawo karatu sai an yi shi. Kuma in baka yi shi ba bayan ka na barkewa wallahi. To wasu su yi ta kuka suna tsinuwa suna ina suna mi suna mi. Amma ni sai na zama security malam. Duk wanda ya ɓaci malam in ina in mai kashi zan bashi. In kuma ban in mishi zan zo in ce malam wane ya ce wane ya ɓace ka ya ce ma kaza. An ka ɗauke ni munafuki cikin makaranta. Shi ko malam ya kama martaba ta sosai ya riƙa. Don haka har ma ana ce min ɗan malam. Ce ai ɗan malam ya ce kaza, ɗan malam. Don haka in malam ya dawo da mu Zaria, sai wannan abokin nashi da bai da ɗalibai sai ya zo ya ce malam don Allah ina son a ara min ko yara guda 5. Sai malam ya ce ta sati nawa za a yi? Sai ya ce ko sati 1 ko sati 2. In je in ɗan samu abin da zan riƙa iyalina in sai littattafan karatu. Tunda gwamnati ba a taimakon da ta kai musu. Sannan ya kamata gwamnati ki gane duk ƙauyukan da ki sani wayan gada a cikin birni Su ne an naki ki tara, su ma ba duka ki kula da su ba. Amma duk ƙauyen da zaka iske an ɗaura aure ko an yi addu'a suna ko an yi rasuwa, an wa mutum wanka, an same likafani, wayannan malaman ne da gwamnati ta wulaƙanta, su ne ka wannan ɗauka alhakin, su ne kai. Don haka wallahi gwamnati na da gibi mai yawa. Tana iya ingantar da tsarin karatun nan idan tana so. In kuma ba ta iya ba, ta bashi haka don karanta 'yan fashi da 'yan bandits. Amma ina tabbata muku adadin ɗaliban makarantar mummunan gidan Malam Iya, wallahi mun kasa nan yahi 10. Wanga taron ka a bari kowa ya hita, har wayanda can a tattaro su duka, mun kasa su yahi 10. Mu dubu nawa ne? Mu dubu nawa? To kun ga ashe in ya zan makarantun zaure na da irin wannan, ya kamata gwamnati ta himmatu da wannan aiki ko bai kamata ba? Za a hitar da almajiri system ake cewa ko menene almajiri system. In ka zo ka ga abubuwan, sai ka ga cin kuɗi ɗaya ake yi, su wayanda ya kamata a kula da su komi bai kai gare su. Shin jama'a, idan an ce an rufe karatun zaure ko karatun almajirai, shin ina za a kaɗa ƙasa ga? Duk sarkin da kun ka gani, haɗa har da mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, Allah ya ƙara mai rufin asiri, ya ƙara ma al'umma shi, ya ƙara mai wato taimako ga jagorancin shi. Wallahi makarantun tsangayan nan ne sun ka haifar da su. Haka ne ko ba haka ba? To me ya kamata yanzu? Aikin dai na ƙwarai ne, amma wasu abubuwa da a ciki na ƙasawa, wato na me ake cewa, musgunawa ga yaro, don wani bala'i zai sa dole ya gudu ya bar makaranta. Saboda in yaro ya yi laihi makaranta, wallahi malam mari zai sa wa ya ɗaure shi, ya rinka zane shi, duk an kai sallah sai a jawo mai shi, shi ma sai an karya da shi. Wannan yasa in yaro ya riga ya yi laihi, to ya kama gudu kenan. Kuma in ya gudu da an ka kama shi, laihin shi ya wuce inda kake zato. To irin wannan shine gwamnati ya kamata ta shiga ta tsawata. Sai in mutum ya ƙara karatun Alƙur'ani, sai a biyo daɗa zai je mi karatun adrasatul uliya ake cewa, wato karatu na gaba, babban makaranta kenan. A Zaria za ka fara da littafin da ake cewa Mislu Hatil A'mal. Ɗan ƙaramin littafi ne. A cikin shi za a koya ma yadda ake yin niyya aikin hajji, da yadda za ka yi addu'a zanen suna, da yadda za ka yi sallar janaza, da yadda za ka iya ɗaura aure da sauransu. Saboda ko sauka ka yi baka samu damar yin karatu ba, in ka yi wannan, in ka dawo kana iya zama limamin garinku. Ka iya wankan gawa, ka iya ɗaurin aure, ka iya zanen suna, duk wani abin da dai ake buƙata za ka yi. Kuma ba albashi ake ba su ba, wannan gwamnati ba ruwanta da su, sai lokacin kamfen siyasa a haɗa su, a ba su 50,000 a ce su raba ma jama'a, a yi ta cin ubansu ana zagin su. Wannan ya kamata a gyara. Ni Abubakar Saminaka ban iya bari ɗana ya je bara yanzu ko guda, wallahi ban iya bari. Amma ina jin takaicin a wulaƙanta wayannan malaman ba tare da an tsara musu wata rayuwa da za ta kawo ci gaba ga rayuwarsu da ta almajiran ba. A ƙasar Sudan abin da suke ce ma wannan, na shiga har ƙauyuka cikin daji, suna ce ma wannan karatu khalwa, khalwat. Su daji malami ke komawa can inda ba a ganin kowa, nan yake zuwa ya zauna ya yi makarantar shi, ana ɗauka almajirai ana kai. Har wasu ministoci na nan Najeriya na san sun kai yaransu, ba sai na ambaci sunansu ba da sunan yaran. Akwai 'yan Baucin ku kai, akwai 'yan Gombe, akwai 'yan Birnin Kebbi, akwai 'yan Sokoto. Akwai ɗan Sokoto wanda na san an kai can Port Sudan, wani gari da ake ce Kasala, yana can yana almajirancin nan cikin daji. To abin da zai baka shawa can, wato wani ne wanda kurum abin bai dame shi ba. Mu yanzu irin ga Ramadan ana haɗuwa a yi tafsiri, a taru, malami yana fassara wa mutane, saboda ba mu iya Larabci ba. Amma su can da suke Larabawa ne, sai dai ga azumi karatun Ƙur'ani ɗaya ake yi kawai, kowa ya karanta, tunda kowa karanta ya san fasara gwargwado. To za ka ga mutum guda cikin masu kuɗinsu, ba 'yan siyasarsu ba, sai mutum ya sai buhu 100 na alkama.
Ya je ga makaranta guda ya aje, a rinka ba ɗiyan bayan Allah suna ci. Wani ya komo ya kawo buhu 200 na shinkafa, ya kawo nan ya zube. Haka ake cin abincin, ba a da yunwa, kuma babu mai zuwa bara ko mutum guda. Mu yanzu gwamnati ba ta iya irin wannan? Tana iyawa, amma abin takaici yanzu da an sa wannan taimako ga hannun wani, kafin ya kai wajensu, in an ba shi buhu 100 da kyar 30 su kai. Kuma abin da gwamnati za ta rubuta, ai muke ɗaukar nauyinsu, mun ba su buhu 100 kwanaki, kuma ba buhu 100 kan ba su baran kai da kai. Ga tsarin Najeriya, wallahi in an ba da buhu 100 da kyar 20 su kai ga malami, saboda an san babu wanda zai yi. To irin wannan al'umma, wane irin tanadi ya kamata ta yi? Tanadi babba shine shugabanninta irin wayannan masu alkhairi, su Sarkin Musulmi, duk da yake an ƙwace musu wato wuka ta yankan nama ga hannu, amma suna da alfarmar da za su rinka ba gwamnati shawara sannu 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 sannu. In wata ba ta yi ba, wata za ta yi. Saura minti 10 in kammala. To yadda tsarin karatunsu yake a guje, za ka yi maslahatul a'mal, idan ka gama za ka yi ƙawa'idi, idan ka yi ƙawa'idi za ka yi akhdari, idan ka yi akhdari za ka yi Qurtubi, manzumat Yahya al-Qurtubi, idan ka kare Ishmawi, idan ka kare Izziya, za ka shiga Izziya, sai a gwama ma da zuhudu, ɗan ƙarami, zuhudu ɗan biyar, wanda ke fara da kitabun fihi ash'arun tujalli anil qalbi al-mughaffal kull raini ila akhirih. Idan ka kare sai ka yi zuhudu babba, ana haɗa ma littafi biyu. Kitabun fihi ash'arun tujalli an dhihn sadir su khashaini wa inna sana mawa'izihi yuzilu an alqalbi almughaffal kull raini yuwali qawlaha nasqan wa wa'zan wa inzaran bi nazmin kallijaini wa tahdidan wa tamthilan wa zajran wa tazkiran Ali ibn al-Husaini. Wannan shine kuma zaka dora. Kana nan kana tafiya, baka ƙara Izziya ba, ka sauke zuhudu ba, shiga Alburda. Maulaya salli wa sallim da'iman abada ala habibi ka khairil khalqi kullihim amin tadhakkuri jirani bi dhi salami mazajta dam'an jara min munqulatin bidami. Alburda kenan. Kana kare Izziya, kana kare Alburda, sai ka shiga mi? Ɗan Rushidi. Ɗan Rushidi fiqihu ne. Kana ƙara Ɗan Rushidi sai ka shiga Ɗan Ashar. Daga Ɗan Ashar kuma kana nan kana tahiya da wayannan waƙe-waƙe. Fa'idojin waƙe-waƙen wasu yabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a ciki, wasu kuma wa'azi. Kana ƙare Alburda sai a ce Badamasi. Asiri zunubin qayyadatu yadul akhta أضاع زمان المهلة الأحد والشرط ينادي بذل يا ذوي الفضل والإطاعة على بابكم عبد بأثقاله حتى جعود بسلوان مقر بما أخطأ.
Ƙara ma lokaci.
To wannan in ka kare Badamasi sai kuma mi? Ishiriniya take. خليلا يعودا بالمحصب وانزيلا ولا تبغي عن خيفه متحولا. Wannan ina zuwa malamin ni ga allo ma ni ishiriniya, alhamdulillah. In sa Qur'ani wanga bango, wannan bango ishiriniya. Tun ina koyo malamin zai zauna da ni ya wahal da kanshi. Ubana bai biyan shi, gwamnati ba ta biyan shi. Alheri guda ne yake samu in ya kai ni gona wajen kwadigo. Me Allah yin shi? Yanzu ina tambaya ku, don Allah ku bani amsa. Da ni da malamin da iyayena da ɗayan malamin da ɗayana, wai hicin amfani na yanzu? To me yasa malamanmu na Islamiyya sai a yi ta cin ubansu ana zagin su? Ba a kulla musu komai ba. Kada ku manta, yarinya in ta je ta yi musabaka, in ta yi imani kamar mai ubanta bai bari ta auri malaminta don matsiyaci ne. Ko ba haka ba ne? Ba daɗi. Allah, in kuma ka ga an liƙe masu in ka biyo wata hanya irin wadda mun ka biyo yanzu, Don yanzu ga sunan cikin wayata 'yan mata ban san iyaka ba, kowa yana so. Amma in wancan lokaci ne fa, in wancan lokaci ne fa, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ƙasan nan mu ne za mu gyara ta. Ɗan Makka ba zai taso ya zo Sokoto ya gyara Sokoto ba. In ka ga Sokoto ta yi kyau ko ta yi haki cikin gari, wallahi Sakkwatawa sun ka lalata ta. In ka ga Sokoto ta yi kyau, wallahi Sakkwatawa sun ka gyara ta. Ɗan American shi ya gyara American, ɗan Makka shi ya gyara Makka, ɗan Ingila ya gyara Ingila, ɗan Najeriya ya lalata Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? Gyara aka ce fa, hanyoyin da za a bi a gyara. Kun dai ji alkhairin makarantun ko? Wallahi lokacin haka yake zaunawa ya ce, "Garba," ya ce, "Na'am," ya riƙe bulala ga ta ga hannun shi ina kallon shi. Ba kuma irin wannan sautin ba, don ishiriniya tana da salo ya yi launi 100. Zai fara mini khalilai ya uja bil muhassabi wanzila. Kun ga da sauƙi da ne wanga. Ni ma ina yaro na ƙaramin ce khalilai ya uja bil muhassabi wanzi wala tabghi ya an khayfihi mutahawwala. Da sannu da yadda za a faɗi bakina ya zan yana buɗawa, yana functioning sosai, ina faɗi. Idan yayi kuma yana iya kwatsatsa ya ce khalilai ya uja bil muhassabi wanzila, sai zan kamar yan mata na waƙa ne ma sai in karɓa. Da ya ga bakina ya iya sosai, sai ya canza min salo wanda ya ɗan wannan sauri. Khalilai ya uja bil muhasabi wanzila wala tabghi an khayfihi mutahawwa. Ni ma sai in biyo. Bayan na yi ƙarfi haka kuma sai ya fara daɗa na koya min na zuwa wajen musabaka ta ishiriniya. Khalilai ya uja bil muhassabi wanzila wala tabghi an khayfihi muta, har na murguje sosai na saba. Ga hadda kana yi ga wannan. Bayan ma ƙara ishiriniya sai Witriyya, daga Witriyya sai ashariya, daga ashariya sai hamziya, daga hamziya sai daliya, sai ɗan duraidu, sai shu'ara, sai Maqamatul Hariri. Wannan abin da ya shafi wake-wake. Wancan fiqihu kuma da ka ƙara ɗan rushidi sai ɗan ashar, daga ɗan ashar sai risala, daga risala sai askari, daga askari sai Misbahus Salik, daga Misbahus Salik sai hukami, daga hukami sai aqrabul masalik, daga aqrabul masalik sai abokin mutu, abokin tsohon yaro, abokin mutuwan babba, shine Muktasar Lawali. Amma wallahi haka muke, yadda kasan bayi aiki muke yi. Kuma alhamdulillah na zauna shika, in ka bazo ka Samaru ka gangaro zuwa wajen gada, akwai garin da ake ce ma Hayin Gada. Duk ƙauyukan da annan lokacin ana noman rake da ban ruwan tumatur, babu inda ban yi ban ruwa na kwadigo na ga aiki ba. A wannan lokacin akwai manya-manyan kwanduna na tumaturi. Idan an taɓa ni adda amana wajen Malam Umar Alaramma, an kai mu wajen gyaran hadda, ni ya yadda da ni, ne ke ɗauka ƙaton kwandon tumatur ya hini girma, in je da shi kasuwar Giwa in sai da shi ₦7 in dawo. Wani lokaci haka za mu tashi mu je daji, ba abinci ba abin sha, rake ce za mu rinka sha har mu dawo. In mun kwanta gaba ɗaya kowa sai ya lema hitsari da kwance lokacin. Kuma in mun tashi ba wanka muka yi ba, ba wani abu muka yi ba, mu dai za mu yi tsarki, mu yi alwala kawai mu yi sallah, kuma Allah ya karɓa insha Allah. To ya za yi? Haka ne ko ba haka ba? To ai Allah zai karɓa insha Allah. Ana fahimta sosai? Don haka in ka dawo kuma sai malam ya sa ka yanzu ka cancanta kai ma ka zo ka karanta. Tun ma farko farkon farawa sai malam ya baka wasu almajirai haka ka rage mishi, saboda iyayenmu ba su kulawa da malaman, gwamnati ba ta kulawa da su. To sai dai akwai wasu malaman kuma da Allah ya rufa mu asiri sai kaga sun ƙi yarda. Yanzu misali har mabarata, wata rana ina gidan Sadaukin Sokoto, za mu je lambar tireta wajen gabatar da kayan zakka da yake rabawa. Sai ga wani makaho da ɗan ɗan shi wanda ya kamata ga wannan lokacin a ce yana ko JS1 ko JS2. Sai Sadaukin Sokoto ya kira makahon ya ce, "Kai mai gida, ya kaza, yaron ga ai karatu ya kamata yi." To ai da shi nika bida abinci. Ya ce, "Abinci kaka buƙata?" Ya ce, "Za ka iya barin bara Ba ni sunanka kwata-kwata da kowane iri, in tsara ma abin da za yi. In Allah ya yarda, ni dai ƙarƙashi na zan taimaka ma, kuma yaronka a sa shi makaranta. Ya ce a'a, shi bai yarda. Kaga kuma akwai wayannan su kuma in ka tahi suka gwamnati, su kuma sai ka lura. Don ka gabana wannan al'amarin ya faru, na dawo da Sudan, ina batun komawa, na zo nan wajen Sadaukin Sokoto, zan koma Sudan, na haɗu da irin wannan. Kun ga karatun zaure, karatun tsangaya yana da kyau, yana da kima. Idan mutum zai zagi karatun zaure, to ya fara zagin kanshi da kanshi tukuna. Wallahi ni dai na sani yanzu akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Ibrahim Sufi. Malam Ibrahim Sufi malami ne da ya sadaukar da rayuwar shi a cikin garin Zaria. Yana nan yanzu haka ya ta sama shekara 80. Sauran na saman shi duk sun mutu, sun rasu, Allah ya rahamshe su. Amma shi yana nan sosai da sosai. Shi kuma sai mun yi wannan karatun a gidan shi. Shi kuma duk littafin da ka sani na Sheikh Usman ibn Fodio, ban san ƙasar Zaria akwai wani mutum wanda ya karantar da littafan Sheikh Usman ibn Fodio ba kamar Malam Ibrahim Sufi. Shi ko sanin asali ka sa kare cin alli ko, shi kuma ɗan Argungu ne, don haka yana da tarbiyyar littattafan Shehu.